Tun daga ran da aka aiko shi, ya ce ya mudassir umfa anzir. Nana Khadija ta gyara gado, ya ce daga yau mijinki ba sauran kwanciya akan gado a gurinsa. Shimfiɗarsa har ya bar duniya kamun 2 ne da rabi tsawonta, faɗinta kamu 1.5. Ɗakinsa daidai gwargwadonsa da muka je Madina aka nuna mana, ɗakinsa bai kai faɗin tabar wannan ba. Shi ne sayyidul bashar ajma'i, amma haka yake, tsawon hankani ne haka, faɗin kaɗan a nan irayu alayhi salatu wassalamu. Abincin da yake ci yana maraya har ran da ya fatahu makashi yake ci bai canza shi ba. Suturar da yake sawa a wancan lokacin har ya fatahu Makka har ya je Tabuka su yake sawa. Sannan a lokacin da irayu alayhi salatu wassalam, sarakunan duniya na wannan lokacin akwai matsara da makamai masu ƙarfi ana tsare da su, gidajensu an yi musu ginin dutse da dutse, an sa kyamare na bakin ƙarfe, an tuttushe, an kukulle. Amma nasa gidan alaihi in ka je ta tsakanin zarbar dabino sai ka iya gano cikin ɗaki, saman zarbar dabino ake ruwa sai ya shiga ciki. In ya so shi kaɗai sai shiga Madina duba mara lafiya, sai tafi janaza, sai tafi ziyara, ba ruwansa. A lokacin da duk wanda suke da mukami na duniya suka mallaki duniya suna jin tsoro ana samu haka kawai ke tafiya su shi kaɗai. To wannan ta nuna gaskiyarsa, rasa baya da kuma al'ummar yake so alaihi salatu wassalam. Sai da suka gane cewa idan wani ba shi da lafiya zai tashi ije, in ya cika ce a gaya mu sai je har gida. Da suka ga irin wahalar da yake sha suka ce to ya Rasulullah, mun roƙe ka alfarma, idan an yi mutuwar ka daina zuwa, za mu dinga kawo gawar masallaci. Shine to ake ka har yau an yi rasuwa Madina ake kata. Tun daga lokacin suka ji tausayinsa alaihi. Lokacin Yahudawa suna huku su cutatar da shi, shi ba ruwansa. Suka ce to ya Rasulullah, saboda maslahar ka ai haka. Yace ya yadda. To Annabi alaihi salatu wassalam ya gama a wannan tsarin. Mutane sun fahimta a duniya duk wanda yake son ya kama buri to sai ya kama da buri. Mafi yawan mutane a duniya in suna son su yi nasara sai sun zo da abin da ya zai wa mutane daɗi, sai su yaudare su. Idan buƙatar ta cika sai su fito da asal halinsu na asali. To Annabi sun duk abin da ya kira akai har ya bar duniya ba ga ya canja ba. To abin da ya ƙara nuna wa duniya gaskiyarsa alaihi salam, wanda baturen na Michael Hart ya rubuta littafi 100 Heroes, sadaukai guda 100 da aka yi a duniya, ce Annabi alaihi ne na ɗaya. To abin da ya fahimta ce sai na Abubakar shi ne nuna masa gaskiya Annabi ya fi kowa. Saboda mai wanda ya zo ya kafa abu, idan tarbiyyar da iba mai kyau wacce wanda yake biye da shi ba mutumin kirki ba ne, halin wancan zai fito. Amma sai na Abubakar da ya zo an yi buɗe-buɗen garurruka, daular musulunci ta ninka su biyu ta zamanin Annabi sama, ba ga sai Abubakar ya canza ba. Da ya bar duniya sai na Umar ya hau, shi kuma an sake ninka daular musulunci ta ninka ninki uku, shi ma bai canja ba. Sai na Usman da ya hau, daular musulunci ta ninka ninki huɗu, amma bai canja ba. Sai na Ali da ya hau ta ninka ninki biyar, bai canja ba. Ce wannan ita ta nuna wancan mai ginin na asali da gaske ike da sala. To wajibi ne mu gode masa da sai kuma mu so shi, bai kwata mu kuma kare masa mutunci alayhi salam, sannan mu girmama shi.